Ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa ga Allah.
Wanda ba abin bauta.
Wanda ba abin bauta.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Na ga dabbobi.
Na ga dabbobi na.
Nawa.
Nawa.
Cikin dabbobin da anka gwada muni.
Cikin dabbobin da anka gwada mini.
Dabba goma sha 16.
16. Dabba 16.
Nice nawa ne.
Nice nawa ne.
In ba naka ba ne.
In ba nawa ba ne.
Kace naka ne.
Nice nawa ne.
Ƙur'anin Allah ya kama ka.
Ƙur'anin Allah ya kama ni.
Kada Allah shi baka lamuni.
Da Allah ya bani lamuni.
Kada Allah ya yi musu albarka.
Kada Allah ya musu albarka.
In kuma naka ne.
In kuma nawa ne.
Allah ka albarkace su.
Allah ka albarkace su.
Allahu
Akbar.
Ni Ka ce ni Rabi'u.
Rabi'u. Ni Rabi'u.
Ina rantsuwa.
Ni Rabi'u.
Kana rantsuwa.
Ina rantsuwa.
Da Allah.
Da Allah.
Wanda ba abin bauta.
Wanda ba abin bauta.
Da gaskiya.
Da gaskiya.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Tumakin da na gani.
Tumakin da ni gani.
Cikin tumakin da aka gwada man.
An ka gwada man.
Ni samu 16.
18.
Ni samu 18.
Ni samu 18.
In ba nau ba ne.
In ba nau ba ne.
Ni ce nawa ne.
Ni ce nawa ne.
Ƙur'anin Allah ya kama ni.
Ƙur'anin Allah ya kama ni.
Kada Allah shi ban lamuni.
Kada Allah ban lamuni.
Kada su yi maka albarka duniya da lahira.
Kada su yi ma albarka duniya da lahira ni Rabi'u.
In kuma Naka ne.
In kuma nau ne.
Allah ka albarkace su.
Allah Ubangiji albarkace su.
Allahu Akbar.
Ni Sale.
Ina rantsuwa da Allah.
Ina rantsuwa da Allah.
Wanda ba abin bauta.
Wanda ba abin bauta.
Duniya.
Duniya.
In ba shi ba.
In ba shi ba.
Tumakin da na gani.
Tumakin da na gani.
Guda biyu.
Guda biyu.
Cikin dabbobin da aka gwada mana.
Cikin dabbobin da aka gwada mana.
Nace, ka ce naka ne.
Nace nau ne.
In ba naka ba ne.
In ba nau ne ba.
Ƙur'anin Allah ya kama ka.
Ƙur'anin Allah ya kama ni.
Kada Allah shi baka lamuni.
Kada Allah ya bani lamuni.
Allah shi musu albarka.
Allah shi musu albarka.
Kada Allah shi musu albarka.
Kada Allah shi musu albarka.
In kuma naka ne.
In kuma nau ne.
Allah ka albarkace su.
Allah ka albarkace su.
Allahu Akbar.
Ranar Laraba, wanda ya daidai da 26 ga watan 6, hijira 2024. Mun samu wannan bayin Allah su uku wanda suka hito daga ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi a yankin abin nan Galadi. A cikinsu akwai Rabi'u Aliyu, akwai Usman Aliyu da wannan Sale Jahoji. Rabi'u Aliyu ya zo cigiyar tumaki 120 wanda aka sace mashi. To Allah cikin ikonsa, bayan duka cika ƙa'idodi kamar yadda muke buƙata, na sai an kawo mana takarda daga uban ƙasa ko kuma emir. Mun binciki emir ko kuma uban ƙasa, ya tabbatar mana da wannan takarda da suka zo da ita daga gare su ne, kuma ya tabbatar mana da wannan talakawan shi ne kuma ba su da matsala kuma an yi masu sata. Bayan duk sun bi wannan hanyoyin mun tantance su, muka ba su dama su shiga cikin dabbobin nan suka dibo, kuma shi Malam Rabi'u Aliyu ya samu ganin tunkiya 18. Sai shi akwai Usman Aliyu, shi ma cike yana cigiyar tumaki 200, amma Allah ya sa ya ga 16. Sai shi wannan Sale Jahoyi, shi ma yana cigiyar tumaki 60, amma cikin ikon Allah ya samu ganin guda biyu. So bayan cika wannan dama, abu na ƙarshe da muke yi, za mu sa a rantsar da su ga bisa ga malaman da muke tare da su a nan. Bayan an rantsar da su, za mu hannunta masu wannan dabbobi kuma mai masu fata alheri da fatar Allah shi tsare su ya kai su gidajensu lafiya. Abu na ƙarshe shine, a kowannensu akwai takardar da za mu bashi wadda za ta nuna cewa lallai sun zo a gaban wannan kwamiti, kuma kwamiti ya tantance su sun shiga cikin dabbobin nan, kuma ga dabbobin da suka samo. Wannan takarda ita ce za ta nuna cewa, okay. All right.
So wannan takarda da za mu ba su ita ce za ta nuna musu cewa lallai sun zo a nan wurin kwamiti, kuma kwamiti ya tantance su, kuma sun samu ganin wannan dabbobi. Abinda muhimmancin wannan takarda, ko da wani jami'in tsaro ko wani dai wanda zai tarbe su ya ce daga ina suka hito da wannan dabbobi, za su gwada wannan takarda wanda zai nuna cewa lallai tabbas wannan dabbobi nasu ne. So akwai Rabi'u Aliyu, bismillah. Matso, ka ji bayanin da ni game da wannan takarda ko? So Allah ya tsare, muna maka fata alheri. Sannan kuma babu wani kwabo ɗaya da wani ɗan kwamiti ko kuma wani daga cikin wannan harabar zai tambaye ka ka bayar, ko da suna an ciyar da wannan dabbobi ko an musu magani. Ka gane ko? Domin duk wannan ɗawainiya ci da dabbobin nan, duk dabbobin da kuka gani yawansu da cishe su da maganin da ake masu, wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin mai daraja Dr. Dauda Lawal ya ba da dukkan abin da ya kamata a ciyar da su kuma a yi musu magani. Abu na biyu shine ba a yarda a sayar da dabba ko guda ba a nan cikin harabar. Idan har ka gabatar da wannan, to za mu kira ka mu anshi dabbobin nan, wannan dabbobi ya nuna ba naka ba ne. So muna maka fata Allah ya tsare, Allah ya kai ka gida lafiya.
Amin. Allah Ubangiji ya
Sai Usman Aliyu. Yawwa, kamar yadda ka ji bayani, wannan takarda za ta yi maka kariya zuwa ga ko da wasu jami'an tsaro za su tarbe ka, za ka gwade ta, shi ya nuna cewa ka zo nan wurin kwamiti kuma an tantance ka, ga wannan dabbobi naka ne. So muna maka fata Allah ya tsare, Allah ya kai ka gida lafiya. Kamar yadda muke cewa ba wani kwabo da ake ansa ga duk wanda ya zo ya ga dabba a nan, ko da suna an ciyar maka da su, ko da suna an yi masu wasu magani, ko dai ta wani hujja. Ka gane ko? Idan har akwai wanda ya tarbe ka ya ce ka kawo kwabo, to ka garzayo nan ka kawo mana ƙarar shi. Eh, insha Allah. Sannan kuma ba mu yarda da a sai da dabba ko guda ba a nan. Allah ya tsare, Allah ya kai ka gida lafiya. Sale, bismillah. Yawwa, wannan takarda za ka riƙa ta, wannan tumaki da ka gani, ko da za a tarbe ka sai ka gwade ta, ita a kariya gare ka cewa ka zo ne wurin kwamiti kuma an tantance ka ga wannan dabbobi naka. Allah ya tsare, Allah ya kai ka gida lafiya.